Na biyu akwai Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair shi dama tun asali Mus'ab bin Umair ba musulmi bane, ba musulmi bane. Mus'ab bin Umair ya wayi gari yana nan a lokacin a Makka babu wanda zaki daga ido ki kalle shi, sorry, a Madina ba za a taba daga ido a kalle shi ba, baki shi kanan ƙarshen turare na tashi ba. Har lokacin irin yan mata ɗin za a fito da yamma kawai don a zo a gan shi kawai saboda tsabaragen wanka, turaren shi kawai mata na cikin gida sun san ga Mus'ab ya wuce. Turaren shi ya fito turare ne ba irin turare yanzu diluted one ba. Idan ya fito turare ne wanda ake sa turare, in ya fito daga nan kawai za a ji kanshi shi a ce gashi ya wuce. Yana kina cikin gida turaren shi ya wuce za a ji turaren shi. Amma yana nan lokacin da ya yadda da Allah, ya karɓa kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mahaifiyar shi ta ji labari cewa ya musulunta. Tana jin labarin cewa ya musulunta sai hankalinta ya tashi, ta aika aka zo. Mutumin da ake duban kaya a wurinsa ta aika ta ce ya zo, ya kama hanya ya zo. Da ya zo sai ta ce masa, na ji labarin an ce ka karɓi addinin wannan yaron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata eh. Ta ce na baka nan da kwanaki kaza ka je ka mayar masa da addininsa, idan ba haka ba za ka shiga, za mu shiga kafan wando ɗaya da kai, rai zai ɓaci. Ya zauna yana gani can dai tana ga ya ce mata ai shi ba zai taɓa mayar da wannan addinin ba. Ta ce za ta ƙwace duk abin da ta bashi ya mallaka, komai za ta ƙwace. Ya ce mata ta ƙwace. Da ya ji kunyan lahira gwara ya ji kunyan duniya. Komai ta ƙwace a hannunsa, ba abin da bata ƙwace ba. Aka ce wani lokaci ma ya taba zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yagaggen wando, ya zo wandon shi a yage na gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar abin duniya saboda wannan. Da fatan kina ganewa, da fatan kuna jin me nake faɗa. Ya bar abin duniya saboda wannan. Bayan ya zo ana nan ana nan aka je aka tafi yaƙin Uhud, shine mai riƙe da tutan yaƙin Uhud, yana gaba yana riƙe da tutan yaƙin Uhud. Aka je tuta shi yake tsayar da mutane a filin yaƙi. Aka zo aka yanke masa hannun dama, ya yi ƙoƙari ya ɗauki tuta ya miƙa shi hannun hagu, daga hannun hagu aka yanke mishi hannun hagu, ya sa dungurmin hannunsa, jini na zuba, yana riƙe tuta yana tafiya da ita. Kafin aka zo aka sare shi zai faɗi, can wani ya zo da gudu ya cafka, aka ɗaga tuta. Mus'ab bin Umair ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo za a rufe Mus'ab bin Umair, zanin da yake da shi idan an rufe kansa kafansa na buɗe, an rufe kafansa kai na buɗe. Ya ce a rufe shi, a nemo ciyawa a rufe shi. Amma menene? Ya yi shahada, ya mutu da son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki duba rayuwa, ya zaɓi lahira a maimakon duniya. Haka ne ko baka bane? Ya zaɓi lahira a maimakon duniya. Sai wanda ya biyo bayan shi shine Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit shine wanda ya tafi yaƙi, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi birnin daga, lokacin yana da 13 years. So kakarewan balagan ɗan namiji shine 14 years. Ya zo za a tafi yaƙi da shi lokacin, sai ya ce shi zai je yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kankani lokacin, shekarunsa bai kai ya je yaƙi ba. Ya yi kuka sosai saboda san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Su ne iyaye mata wanda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu akan son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka kai su suna nan suna riƙe da kalmar shahada a zuciyarsu, suna da son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai iya kauce da su da son Allah da ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balle a tertiary institution dan mutum ya zo koyon boko, babu shi, wallahi babu shi. Lokacin da ya zo ya tafi, sai ya koma wurin mahaifiyarsa yana ta kuka, yana kuka. Ita ce wanda take ɗaukan shi ta kai shi masallaci, ta tsaya ta jira shi, ta tsaya ta jira shi ya sallah kafin ta dawo. Ke kwa da girmanki da mutuncinki da kimarki da martabarki ba za ki je ki sallah ba yanzu, ba za ki ba. Ana miki magana kina jin music, ke waye ya waya ya zo. Ana maka magana kana jin music cewa kai ka waye. Iyaye suna nan, wasu iyayen a gida wallahi ba za su ci abinci ba, abinda suka mallaka haka za su ɗauka su ba ku zo makaranta. Suna tunanin ku zama 'yan kirki, sai ka ga wani da gashi kamar wanda ya fito ciyawa, sai ga wani gashi wani iri, kaga an fito barkate. Fi sabilillah, tsakanin da Allah. Muna tafe, shi Zaid bin Sabit da ya dawo, mahaifiyansa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Mahaifiyarsa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Abinda ta yi shine fa ta zauna, sai ta kira shi, ta ce masa, "Kai kana son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam?" Ya ce, "Eh." Ba dan Allah da manzo sallallahu alaihi a takbir. A daina kuka da Allah, a daina kuka, a daina surutu, a daina surutu, a daina surutu. Wa ke ce mana gari ya waye? Ina yake? Ya gaya mana shine tantiri a ciki ko? Muna ganewa? Zaid bin Thabit, maman shi ma ta ce Alkur'ani ce. Sai ta ce maman sai ta ɗauke shi kawai a wannan 13 years ɗin, ta tambaye shi, "Kana son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam?" Ya ce, "Ba dan manzo sallallahu alaihi wasallam kake kuka ba? Ba dan ɗaukaka kalmar Allah ya sa kake kuka ba?" Ya ce, "Eh." Sai ta ce masa, "Ka zo ka koya karatun Alkur'ani, ka zo ka koya iya rubutu." Ta zauna ta koya masa iya rubutu, ta koya masa karatun Alkur'ani. Ya zo yana nan ɗan ƙaramin lokacin, yana gaban Annabi sallallahu alaihi a 14 years ya kai kenan shekarun da zai je yaƙi. Amma then yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaban Annabi sallallahu alaihi, shi yake wa Annabi rubutu. He happens to be one of the secretaries na manzo sallallahu alaihi wasallam. Zai yi rubutu. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi ya tura shi garin Yahudawa, ya je koya yaren Yahudawa da rubuta yaren su in less than 17 days. In less than 17 days ya koyo yaren Yahudawa, ya dawo ya iya. Aka zo Sayyidina Abubakar ya sa shi one of his secretaries shi ma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya sa shi. Muna ganewa? Ya sa shi. Lokacin da ya sa shi, aka zo aka je wani yaƙi, aka kashe mahaddata, aka kashe mahaddata bila adadin. Da aka zo sai aka ce a fara compiling. Sayyidina Umar ya ba da shawara a fara compiling ɗin Qur'ani immediately, saboda ƙarshe za a zo a mutu a rasa mahaddata Alkur'ani mai girma. Aka fara compiling. Su Zaid bin Thabit yana daga cikin wanda ya fara rubuta Alkur'ani mai girma. Ya rubuta Alkur'ani mai girma. A wannan mu duba mu gani yanzu albarkacin Alkur'ani mai girma da muke ci, babu hakkin uwarsa a ciki? Babu? Ba ita ta karanta da shi ba? Wannan shine abin da zaki duba cewa me zaki a rayuwa. Sai mu duba daga cikin abin da ya kamata ki gane a rayuwa, menene yasa Allah subhanahu wataala ya halicce mu, me muka zo duniya yi? Mu sani cewa shi rayuwar duniya, Allah ya ce, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci aljanu da mutane ba face don sai mu bautata masa. Allah ya tsara mana rayuwa, sai ya sanya rayuwar matasa maza, rayuwar matasa mata, ya sanya wani irin rayuwa ne mai tsarkakiya, rayuwa ne mai tsarkakiyar gaske. A lokacin da kike ji da ƙarfi, yake ji da ƙarfi. A lokacin da kike ji kin isa, yake ji ya isa. A lokacin sai jarrabawa iri-iri yake shiga irin wannan layin jarrabawan. A lokacin ƙwaƙwalwa yake da kaifi, gabbai suke da lafiya, a lokacin kike da kyau, a lokacin kike ji da banga, a lokacin kike ji da isa. Wannan lokacin idan ya zo, shedan ya fi amfani da wannan lokacin. Kuma yana daga cikin tambayan da za a yi wa bawa a cikin kabari, yana daga cikin tambayan da za a yi wa bawa a filin kiyama, yaya mutum ya yi rayuwarsa lokacin da yake matashi ko ke matashiya? Tambaya ce mai zafi. A lokacin da ƙwaƙwalwa yake da kaifi da zaki ɗauki karatu, a lokacin da ƙwaƙwalwa yake da kaifi da zaka yi karatu, zaka yi hadda, a lokacin da ake so a tsamulo wannan masifan da Najeriya ta shiga, da aka zo yau ana yin shabaibai, an ce a yi zanga-zanga. A lokacin a zo in muka duba kawai tertiary institution, masifa da bala'in da yake faruwa ciki a lokacin da muke kai komo a kai. Now, Allah ya halicce mu domin mu bautata masa. Bai sanya mu domin komai ba, kawai mu bautata masa, ba don mun isa ba. Allah baya bukatan arziki a wurin mu, ba mu isa mu ciyar da Allah ba. Wannan shi yasa Allah subhanahu wataala ya halicce mu domin mu bautata masa, domin mu bautata masa. Na wannan bauta sai ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsara mana yadda za mu bauta masa.
A bauta masa. Sai muka zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Bayan ya karantar da mu, sai ya nuna mana ina ne tsarecin mu, ya nuna mana ina ne ba tsarecin mu ba, ina ne tsarecin mu, ina ne ba tsarecin mu ba. Ya kuma gaya mana mu kiyaye harshe, ku falai kaza. Ya gaya mana irin auren da za mu yi, ya gaya mana irin abincin da za mu ci, ya gaya mana irin mu'amalan da za mu yi.